Zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma, sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
وظننت أنا أني بذلك خزت عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin darasin da muke na karatun sharhu Jawami'ul Akhbar, wannan shine darasinmu na 61 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya mun karasa hadisi wanda yake mana magana akan as-salawatul khams wal juma'atu ila al-juma'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma majtanibatul kaba'ir. Salloli guda biyar ɗin nan da juma'a zuwa juma'a da Ramadan zuwa Ramadan suna kankare abin da yake tsakaninsu na sako da zunubai, matuƙar dai an nisanci abin da yake na manya-manyan zunubai, alkaba'ir kenan. To insha Allah a yau za mu shiga alhadisul khamis wal 20, hadisi na 25, hadisin an Malik bin al-Huwairith radiyallahu an. An karɓo daga Malik dan Huwairith, Allah ya yarda da shi, kala yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: sallu kama ra'aytumuni usalli, wa iza hadaratis salatu falyu'azzin lakum ahadukum wal ya'ummakum akbarukum. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah yake cewa ku yi sallah kamar yadda kuka gani, kuka ga ina yin sallah. Idan sallah ta halatto muku, lokacin sallah ya zo, to ɗaya daga cikin ku ya muku kiran sallah, sannan a samu ɗaya daga cikin ku ya jagorance ku sallah, ya zamto ya wuce gaba a matsayin limami, wanda yake akbarukum, wanda ya fi ku girma. A duba da cewa a cikin ruwayoyi da yawa an kawo wata ruwaya ta ce a aksarukum akazan bil Qur'an, ko kuma aksarukum aqra'ukum likitabillahi, wanda ya fi ku karatun Alqur'ani shi za a fara gabatarwa. Wata ruwaya ta zo kuma da ma'ana sinnan, shekaru. Wata ruwaya ta zo da silman, ma'ana wanda ya zamto ya fara musulunta, musamman a wancan lokaci wanda ya fara musulunta yakan samu falala ta musamman akan shi wancan. Muhallin shahidai, wanda ya fi ku karatu da ilimi shi ake gabatarwa. Kuma wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗe shi ne lokacin da ya ware wata rana ya hau kan mimbari ya yi sallah, komai da komai aka tada sallah yana kan mimbari, aka yi kama, aka yi karatun Fatiha, aka yi sura, aka yi ruku'i, duk akan mimbari. Sannan da aka zo aka ɗago daga ruku'i, sai ya jawo da baya. Da ya jawo da baya, to sai ya sauka a ƙasan mimbari ɗin, sai sujjada a ƙasan mimbari, sujjada ta ɗaya da ta biyu. Bayan ya yi sallarsa gaba ɗaya, ya ce na yi haka ne domin me? Ku ga yadda nake yin sallah, wali ta'allamu salati, don ku san yadda nake sallah da kuma yadda ake gabatar da sallah. Sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Saboda haka ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin wannan sallah ɗin. Su ma'ana su sahabbai na wancan lokaci kenan. Amma wanda ba su zo a wancan zamani ba, kaga za su karanta a cikin hadisai Da kuma yanda littafai na musulunci aka koyar da sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, kamar misali littafin Albani, Allah masa rahama, littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, kaga yayi ƙoƙari sosai a wannan littafi, da kuma littafin Sheikh Salihul Uthaymin rahimahullah, Allah shi ma Allah masa rahama, yayi littafi na Sifatu Salatin Nabi, shi ma nasa yana da kyau. To irin waɗannan su zai ma'ana su za su taimaka mana wajen fahimtar sallar manzo Allah kamar yanda ya koya sallallahu alaihi wasallam. Shine za a karanta a cikin hadisi, kaman hadisin Uthman bin Affan da aka kawo cewa an zo masa da abin alola, yayi alola daga farkonta zuwa ƙarshen ta, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan alola, ya ce kaza, ya ce kaza da kaza. To kaga wannan shi zai ba mu dama mu kyautata ibadunmu da addininmu ta hanyar koyo. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yin sallah, ba kamar yanda kuka so ba, ba kamar yanda kuka ga mutane suna yi ba. Irin sallar manzo Allah sallallahu alaihi ya kamata ku yi domin ta samu karɓuwa, dalilin kwatanta abin da manzo Allah ya zo da shi, ko da ba mu yi 100% ba, idan ka ɗauki hanya ka kwatanta, insha Allah Allah zai karɓa. Domin ɗan adam ba a cike yake ba, yakan iya samun kuskure a abubuwa da yawa. To amma dalilin zuciyar da ta sa, ma'ana ka tsarkake zuciyarka, ka sa niyya mai kyau, sannan kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya karɓi wannan ibadar taka dalilin wannan. Idan aka samu al-ikhlas wal mutaba'a, ka yi aikin saboda Allah kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine dalilan da suke sa ana karɓa aiki. Summa awrada al-musannif rahimahullah hadha al-hadis, sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi, hadisu Malik kenan bin al-Huwairith radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala sallu kama ra'aytumuni usalli, zuwa ƙarshen hadisin. Yace hazal hadisu kama huwa wadihun yatakawwanu min jumali salasa, ma'ana min jumalin salas. Wannan hadisi kamar yadda yake a fili ya ƙunshi jumloli guda uku ne. Kulluha ta ta'allaku bi bayani salah, kowace jumla daga cikin guda uku nan tana ɗamfaruwa da bayanin sallah, wa bayanu sifatiha, da bayanin sifarta, sannan wa ma ya ta'allaku biha min ahkamin, da abin da ya ratayu da ita wannan sallah na hukunce hukunce, azanun wa iqamatun wa ada'us salah, ɓangaren abin da ya shafi tun daga iqama, kiran sallah, da iqama, da kuma yanda za a gabatar da sallah. To wannan su ne hukunce hukunce guda uku. Tun daga farko an ce ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yin sallah. To kaga kafin a gabatar da sallah sai ka koma lokaci na farko, shine mai halartowar wannan sallah. Sai lokaci ya shiga ake yin sallah. Wanda ya sallah kafin lokaci ya shiga, kaga sallar sa ba. Sai zamto mutum ya kiyaye lokacin sallah, ya yi sallah a cikin lokacinta, kada ya sallah lokacin da sallah ya fita ko kafin lokacin sallah ya shiga. To mataki na farko kenan abin da za mu fahimta a cikin hadisin, a yi sallah akan lokaci idan lokacin iza hadaratis salatu, ya ce a cikin hadisin, idan sallah ta halattu, ma'ana lokacin sallah ya zo. To idan ya zo, mataki na biyu, sai a samu ɗaya daga cikin ku ya muku kiran sallah, domin yana daga cikin sha'airul Islam, alama ta musulunci, a samu kiran sallah a cikin al'umma da za a faɗakar da su cewa fa lokacin sallah ya yi. Shi dama azan shine mai al'ilanu bi dukuli waqtis salah, shine azan, sanarwa da cewa lokacin sallah ya yi. To sai a yi kiran sallah da lafazan da suke bi alfazin maksusa, da lafazan da suke keɓantattu wanda musulunci ya keɓance su, da su ya kamata a yi kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, zuwa ƙarshe, ashhadu an la ilaha illallah, zuwa yadda ake kiran sallah dai. To su ne alfazun maksusa, lafazai wanda suke keɓantattu, su ma sai a kiyaye ƙa'idojin furta su da yadda ya kamata a yi kiran sallah. To bayan an samu ɗaya daga cikin ku ya muku kiran sallah, to sai a samu wal ya'ummakum akbaru, sai a samu ɗaya daga cikin ku ya limance ku, ya jagorance ku sallah. To kaga wannan matakan shine hadisin da ma'ana yana magana akan su kenan, tun daga hukunce hukuncen kiran sallah da iqama da kuma gabatar da sallah kanta. Wa huwa hadisun ma'a wa wijazatihi ishtamala ala ma yanbaghi an takuna alaihi salatu. Yace wannan hadisi Tare da ma'ana gajerantarsa, shi hadisin hadisi ne wanda yake ba mai tsawo ba, to amma ya ƙunshi abin da ya kamata sallah ta kasance a kansa. Min azanin laha, na daga kiran sallah da za a yi a gare ta, wa ada'iha jama'atan, sannan kuma da gabatar da ita a cikin jam'i, wa bayani sifatin lati yanbaghi an takuna alaiha salatu, da kuma bayanin siffar yanda ya kamata sallah din ta zamto a kansa, ma'ana a kanta wannan sifa din. Wa huwa yatakawwanu min jumalin salasa. Shi wannan hadisi, kamar yadda aka faɗa, ya ƙunshi jumloli guda uku. Za a ɗauki kowanne a bayani. Fal jumlatul ula, jumla ta farko, ta ta'allaku bi sifati salah, ta ƙunshi abin da yake siffar yin sallah ɗin, yanda ya kamata a gabatar da siffar sallar. Wasifatu salati kama qala alaihi salatu wassalam, siffar sallah ɗin kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Shine ta hanyar mai sahabbai sun ga, ma'ana sun ga wannan sallah ɗin a gaban, an yi sallah a gaban su, manzo Allah ya yi sallah a gaban su, ya koya musu sallah a aikace. To ga wanda suka zo daga baya sai su koya daga sahabbai a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine za su ga kamar yadda manzo Allah ya yi sallah. Wa hazihi hiya sifatu salah, ya ce wannan ita ce sifar sallah din. An takuna salatul mar'i ka salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sallan mutum ta zamto kamar sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita ce za a kira a matsayin sallah. Idan muka duba musi'a salati ɗin nan, bai bata sallar nan tasa, kaga ya zo ya yi sallah, ya shigo masallaci, yau manzo Allah sallama sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma ka je kai sallah domin ba sallah kai ba. Gashi a zahiri yayi ruku'i, yayi sujjada, yayi komai, ya sake komawa yayi. Manzo Allah ya ce kuma kai sallah dan ba sallah kai. Ya je ya sake, manzo Allah ya ce kuma kai sallah. Ya dawo, manzo Allah ya ce ba sallah kai ba. Manzo Allah sai wannan bawan Allah ya ce ya ma'aikin Allah, koya mun, ba zan iya sallah da tafi wannan kyau ba. Saboda haka sai ya koya masa, ya ce idan za ka yi sallah ka yi kaza, ka yi kaza, har zuwa ƙarshen sallah. To wannan sai yake nuna cewa wa hazihi hiya salatu an takuna salatul mar'i ka salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa ita ce sallah, sallan mutum ta zamto kamar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen kwatantawa. Shi yasa aka ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka was sahabatu radiyallahu anhum a ra'awun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ra'aw salatahu. Sahabbai, Allah ya dada su gaba ɗaya, sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi mu'amala da shi, sun yi rayuwa da shi, sun zauna da shi, sun yi komai da shi. Sannan kuma sun yi sallah mai tare da shi, sun ga sallarsa. To kaga su suna da wata falala ta musamman. Sallah a bayan manzo Allah ba ƙaramin falala ba ce. Shi yasa aka ce as-sahabiyyu huwa mallakiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata ala zalik. Wannan shine ta'arifin sahabi, wanda ya ga annabi ya yi imani da shi kuma ya mutu akan haka. Wannan shine sahabi. In aka ce gani, ba sai lallai gani na ido ba. Wanda ya zauna kusa da manzo Allah, ko da makaho ne, suka tattauna da shi, ya halarci majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama sahabi. Matuƙar da ya yi imani da manzon Allah, ya mutu akan wannan imani, to sahabi ne, yana da falalar sahabbai. Sai dai sahabban suna da falala, ma'ana wacce take ta wani ta fi ta wani, gwargwadon falalarsu, gwargwadon ma'ana gwargwadon imaninsu, gwargwadon girmansu a wajen Allah, gwargwadon falalarsu. Misali na farko, khulafa'ur rashidin, kaga sun fi kowanne falala daga cikin sahabbai. Sannan daga ciki akwai asharatul mubashsharuna bil janna, 10 nan da aka yi musu mubashara, ma'ana albishir da aljanna. Su wannan khulafa'ur rashidin din suna ciki, da kuma cikon guda shidan nan kamar yadda aka san su. To su ma suna da falala ta musamman, da wanda suka je yaƙin Badar, da wanda suka yi caffa, ashabul wanda suka yi manzo Allah caffa ƙarƙashin bishiya da sauransu, gwargwadon falalarsu, gwargwadon girmansu. Sannan a lokacin Hajjatul Wada akwai mutanen, ma'ana sahabban da suka ga manzo Allah a rana ɗaya, wasu ba su taɓa ganin sa ba sai a wannan lokaci. To a lokacin ma'ana sun zamto sahabbai saboda sun ga manzo Allah kuma sun yi imani da shi, ko da a rana ɗaya da suka gan shi. Sai dai falalarsu ba za ta kai ta sauran sahabban da suka zamto sun yi rayuwa da shi tsawon rayuwarsu ba.
To wannan su ne sahabbai, kuma dukkaninsu adalai ne, Allah ya yarda da su, suna da falala ta musamman kasancewarsu da me? Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewa da manzan Allah falala ce, har ka yi sallah a bayansa, ka zauna da shi, ka tattauna da shi, ka yi mu'amala da shi, balantana kuma a ce ya aura da gare ka ko kuma ya auren maka. Wannan falala ce ta musamman. Shi yasa aka ce su sahabbai radiyallahu anhum sun ga annabi, sannan sun ga sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallu kama salla alaihi salatu wasallam, kuma sun yi sallah kamar yanda manzan Allah ya yi sallah sallallahu alaihi wasallam. Wa ra'awhu waqtadaw bihi salawatullahi wa salamu alaihi, sun gan shi kuma sun yi koyi da shi, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda a gabansa aka yi abubuwan. Wa naqalu, ma'ana wa naqalu lil ummati sifata salatihi, sun ciro wa al'umma siffar sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kawo. Wali haza sifatu salatihi ja'at mubayyinatun ko ja'at mubayyinatun fi sunna. Saboda haka siffar sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo a bayyane a cikin sunna, min qaulihi alaihi salatu wassalam, na daga faɗinsa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kamar yadda muka karanta yadda hadisin da kuma sauran ma hadisai. Wa man zakara sahabata a wa min zikir sahaba wa bayanihim li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ambatan da sahabbai suka yi da bayanin da suka yi na aikata sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan samu sahabbai wasu daga ciki su zo su yi sallah a gaban ƴan uwansu sahabbai, su ce to haka na ga manzan Allah ya yi sallah kamar yadda ne muku wannan sallah ɗin, domin dai a koyar da al'umma. To wannan sahabbai sun ga sallar manzan Allah kuma sun koyar da al'umma sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali haza man arada an yusalliya ka salatin rasuli sallallahu alaihi wasallam fa alaihi bi muraja'ati bayan ahlul ilmi bi sifati salatihi fima nukila alaihi ma'ana fima nukila alaihi salatu wasalam min ahadisin qawliya wa fi'liya tatabayyanu sifata salatihi alaihi salatu wassalam. Yace saboda haka wanda yake so yayi sallah kamar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da yake kansa shine ya koma wajen bayanan da ma'abota ilimi suka yi wajen siffar sallarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga abin da aka ciro daga gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisai wanda suke hadisi, ma'ana hadisai wanda suke kauliya, manzon Allah ya faɗa a zanci, ma'ana a aikaci, wanda za a ce kauliya ne, ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, wa fi'iliya, da kuma wanda ya aikaci. Zai bayyana a gare ka siffarsa sallallahu alaihi wasallam idan ka koma cikin wannan hadisai, cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, kamar ra'aytumuni usalli, to shine ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah. Haza qawluhu fi salah, wannan fa shine faɗin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya shafi sallah. Wa qala fil hajji wan nas yarawnahu yu'addi a'mal al manasik wa yaqumu bi mashaa'ir, ma'ana bi mashaa'iril hajji. Saboda haka ɓangaren abin da ya shafi aikin hajji ma mutane sun gan shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kenan, lokacin da yake gabatar da ayyukan hajji, manasik kenan, manasik alhajj, abubuwan da yake gabatarwa na aikin hajji. Amma duk da haka sai ya ce musu bayan wannan, sai ya ce li ta'khudhu anni manasikakum falyanzur ila hajati haja, ma'ana ila hajjihi wa tariqati adaihi wa ya'khudhu anhu salawatullahi wa salamu alaihi. Yace domin ku yi koyi daga ayyukan hajjin naku daga gare ni, ku zo manasikakum, ku zo anni manasikakum, ku zo anni manasikakum. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku koya daga gare ni ayyukan hajjin ku, ku koya daga gare ni ayyukan hajjin ku, yanda ake yin aikin hajji a aikace. To saboda haka sai ya koya musu. Sai aka ce falyanzur ila hajjihi, bawan Allah ya duba zuwa hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa dariqati adaihi, da hanyar da ya gabatar da wannan aikin hajjin nasa, wa yakuzu anhu salawatullahi wa salamuhu alai, su koya, su ma'ana su ɗauko wannan aikin hajji da sifayin aikin hajjin daga gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa qala fi umumi ta'at, haka manzon Allah ya faɗa a cikin dukkanin biyayya da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Ma'ana banda ɓangaren abin da ya shafi sallah. A sallah mun ji ya ce me? Sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Ɓangaren hajji ya ce ku zo anni manasikakum, ku koya daga gare ni ayyukan hajjin ku. To ɓangaren gamayyar ibada ga Allah, duk wani abu da za a kirawo shi a matsayin ibada, nan ma manzo Allah ya yi magana yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aiki, aikin da ya zamto ba umarnin mu a kansa, ba mu muka koya masa ba, ba Allah ne ya ce ka yi ba, ba manzo Allah ne ya koya ma ba, to fa huwa raddun, wannan al'amari an mayan maka da shi, ba za a karɓi shi ba, duba da cewa ka kirkiro sabon abu a cikin addinin musulunci wanda ba Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani ba ko manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi. Duk kyawun wannan abun Allah ba zai karɓi shi ba, saboda me? Ya rasa stamp daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki baya zamtuwa ibada sai ya zamto Allah ne ya faɗe shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi za a kira a matsayin ibada. To sai shi yasa ana aka ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarnin mu akai, to an mai masa da wannan aiki. Ana magana a ɓangaren abin da ya shafi ibadat kenan. Bangaren ibada a matsayin bauta da za ka yi ga Allah kana neman ka samu lada, to da abin da za ka aikata wanda ba umarnin Allah ko na annabi ba ne, to wani al'amari ba karɓaɓɓe ba ne. Sai dai ɓangaren mu'amalat da rayuwa na ƙirƙire-ƙirƙiren zamani da ci gaban zamani, wannan ba wani abu ne dan an ƙirƙiro sababbin abubuwa wanda zamani ya kawo su da kuma ci gaba wanda da ba a same su ba. Kamar misali ɓangaren abin da ya shafi mota, kaga duk babu ababen hawa, mota da babur da jirgi da waya da ake amfani da sauran irin waɗannan abubuwa na ci gaba. Kaga duk ba za ka ci wanda ya hau mota kaza zai samu lada kaza ba, wanda ya hau mota kaza zai samu lada kaza, tunda ba addini ba ne. Wannan duk abin da za a yi a je a yi. Ɓangaren abin da ya shafi rayuwa ba laifi ba ne don kun ƙirƙiro abin da zai taimaka muku wajen bautar Allah, zai taimaka muku wajen sauƙaƙa muku rayuwa, wannan ba laifi ba ne. Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lam, Allah zai halicci abin da ma ba ku san shi ba. Kullum gobe ma wani abin da zai fito, wa yakhluqu ma la ta'lamun, ya shiga ƙarƙashin faɗin wannan aya da tafsirin da malamai suka yi wannan aya, wa yakhluqu ma la ta'lamun, abubuwa abu ne mai faɗi wanda Allah zai halicci abin da ba ku taɓa sanin sa ba, ku taɓa tunanin za a kawo shi. To haka za a ci gaba da har ƙarshen rayuwa. Fal wajibu ala kulli muslimin an yahrisa ala ta'allumi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati. Yace abin da yake wajibi akan kowanne musulmi yayi kwaɗayi wajen koyar shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya shafi ɓangaren sallah da ma sauran abubuwa. Wa ɗariƙi ada'ihi sallallahu alaihi wasallam laha, da kuma hanyar da manzon Allah ya bi wajen gabatar da ita wannan sallah din. Wa an yusalli kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, sannan kuma yayi sallah kamar yadda manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah. Fa inna salatahu hiya akmalus salah wa atammiha, ma'ana fa inna salatahu hiya akmalus salah wa atammuha, ma'ana wa atammiha wa atba'ihi muttabi'ina. Yace domin shi ma'ana ita sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hiya akmalus salah, ita ce mafi kamalar sallah, mafi cikar sallah, wa atammiha da kuma mafi cikarta. Wa atba'ihi muttabi'ina, wa atba'uhu muttabi'ina, mabiyansa sahabbai kenan suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna koyi daga gare shi. Wa wajibun ala kulli muslimin, wajibi ne akan kowanne musulmi. Wa mimma thabatat anhu sallallahu alaihi wasallam fi salati ada'an wa qawlan minhu ma huwa rukunun tabtulu salah bi tarkihi. Saboda haka ya ce wajibi ne akan kowanne musulmi yayi koyi da irin waɗancan sahabbai yanda suka koyi ibadunsu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya tabbata daga gare shi cikin wannan abin da ya shafi sallah din, ada'an wa qawlan minhu, gabatar da wannan sallah aikace da kuma abin da ya faɗa daga gare shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutum ya duba da abin da yake huwa rukunin tabtulus sala Bi tarkihi, ya san abin da rukuni ne, sallah tana lalacewa ta dalilin barinsa. Tunda ita sallah din tana da rukunai, akwai rukunan sallah, akwai sharaɗan sallah, akwai wajiban sallah, akwai sunnonin sallah, akwai mustahabban sallah, akwai makaruhat, akwai mubtilat. Duk waɗannan abubuwa mutum ya san su, abubuwan da suke sharaɗan sallah. Sharaɗi galibi yana kasancewa kafin a shiga sallah ne, kamar fuskanta alƙibla ko tsarki, an gane ko alola. In aka ce tsarki shine wannan alola da tsarkin da zaka yi zuwa alola da sauransu. To wannan yana daga cikin sharaɗan sallah, ire-iren su suna da yawa. Sannan akwai wajibatu sallah, wajiban sallah, kamar misali abin da yake shi kuma yana zamto a cikin sallah ne. Aka ce wajibi ko ya ɗauki wajibi ko farilla, duk shine wajib. Abin da zai zamto farilla kamar karatun Fatiha ko yana daga cikin shi kuma rukuni na sallah ɗin. Akwai abin da suke rukuni na sallah wanda in babu su sallar rushewa za ta yi, ruku'i da sauransu, za ka iya ƙidaya su a cikin wannan. Sannan akwai rukunan da yake na sallah, kamar misali a bulug kenan da malamai suke kawa na balaga da kuma hankali da kuma in aka ce hankali shine mutum ya zamto yana da hankali, ba wanda yake yana da taɓin hankali ba, baya cikin hayyacinsa. Duk wannan suna da cikin ƙa'idojin sallah. To mutum ya san abin da yake in ya bar shi yana lalata sallah, wani duk bai san wannan ba. Wa minha ma huwa wajibun, ya san abin da yake wajibi ne, iza tarakahu amdan batalat salatan min tarkihi. Ya san abin da yake wajibi ne, sallah tana lalacewa idan aka bar shi ana sani dalilin barinsa. Wa man tarakahu sahawan jubira bisawi sujudi, ma'ana bi sujudi sahwi kai. Wa man tarakahu sahawan jubira bi sujudi sahwi. Sannan ya san abin da yake idan ya bar shi za a wajabta a gare shi ya sujjada rafkanwa, ko dai kabali ko badi. Wa minhu ma huwa mustahabbun, ya san abin da yake a cikin sallah mustahabbi ne, min aqwalin wa af'alin fi salah, na daga zantuttuka da ayyukan da suke a cikin sallah, kamar misali tasbihin da ake a cikin ruku'i da sujjada, irin waɗannan abubuwa ya san hukunce-hukuncensu, shin farilla ne ko mustahabbi ne ko sunna ne, ire-iren waɗannan abubuwa. Iza fa'ala hal mar'u uthiba wa iza tarakaha lam yu'aqif. Ya san abubuwan da yake in mutum ya aikata zai samu lada a kai, idan ya bari kuma ba za a yi masa hukuba ba, ba za a yi masa azaba ba. To wajibi ne mu san irin waɗannan sallah ɗin ciki da waje, mu sa abin da yake na sallah domin mu ringa yin sallah yanda manzo Allah ya koyar. To kaga ashe wajibi ne akan mu wannan hadisin da manzo Allah yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuga ina yin sallah. Dole ka san waɗannan abubuwa, ɓangaren abin da ya shafi wajibai da sunnoni da waye da abubuwan da muka bayani dai. To shine sannan sai yake cewa bayan wannan, iza fa'ala hal mar'u usiba wa iza tarakaha lam yu'akif, ko abin da idan mutum ya aikata zai samu lada, idan bai aikata ba za a yi masa hukuma ba, kuma sallarsa ta yi. Kamar misali du'a'ul istifta, addu'ar buɗe sallah wacce ake yi idan za a buɗe sallah, wannan ba ta daga cikin wajibi. In ma mutum bai yi ba a rashin sani ko bai koya ba, sallarsa ta karɓu insha Allahu, sai dai ya ƙoƙari ya koya domin kamala sallah. Ba ɗaya yake da wanda ya yi ba, wancan zai samu ladan yi, shi kuma bai samu ladan yi ba, amma sallah ta yi. To irin waɗannan abubuwa akwai wanda suke barin su baya lalata sallah, akwai kuma wanda barin su yake lalata sallah. To ya wajibi ne mu san irin waɗannan abubuwa. Wa kullu ma kana al-abdu mutahariyan liqamati salah bi arkaniha wa wajibatiha wa shurutiha wa mustahabbatiha, kana zalika atamma fi salatihi wa akmala fi ibadatihi wa azama fi ta'atihi li rabbih subhanahu wa ta'ala. Yace sannan mutum yayi ƙoƙari ya ribaci duk abin da zai zamto cikar sallarsa ne, abin da zai zamto iqamar salah, tsai da sallah, na daga rukunan sallah da wajibanta da sharaɗanta da mustahabbanta, abin da zai zamto ya cika sallarsa, sannan kuma abin da zai zamto ya cika ibadarsa, abin da zai zamto ya girmama biyayyarsa ga ubangijinsa. Wajibi bawa ya san irin waɗannan abubuwa. Wa hazal maqamu yutatallabu dirasatun Li hadihi wa ma'rifatu bi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ɓangare ana nema daga kowanne musulmi ya shiryu wajen sanin irin waɗannan abubuwa da kuma sanin sunnarsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali haza ijtahada al ulama'u fi kitabati kutubin kasa fi bayani sifati salatihi alaihi salatu wasalam. Yace saboda haka ma'abota ilimi, malamai, suka yi ƙoƙari wajen rubuta littafai wanda suka keɓanci bayanin siffar sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma min kitabin min kutubil ahkami, sawa'an minha al-mutun al-fiqhiyya aw al-mutun al-hadithiyya, illa wa yuqadu fihi wusulin kasa fi bayani salatihi ko fi bayani salati, ma'ana fi bayani salati sallallahu alaihi wasallam. Yace babu wani littafi daga cikin littafai na hukunce-hukunci wanda yake almutunil fiqhiyya kenan, ɓangaren fiqhu, ko kuma almutunil hadithiyya, hadisai da suka zo na fiqhu. Yace babu wani hadisi da ba za ka samu an samu babi na sallah a ciki ba, ko da ko hadisai ne na ɓangaren abin da ya shafa hadisai ba wai na fiqihu ba, da ɓangaren ma hadisan da suke sun keɓanci fiqihu kaman Umdatul Ahkam da Bulugul Maram. Kaga wannan hadisai ne wanda suke na fiqihu. To a cikinsu zaka samu an yi babu sala ko kitabu sala, sai a kawo abubuwan da ya shafi sallah. To haka sauran ma hadisai wanda suke ba ma na fiqihun ba, kaman Bukhari, Muslim da sauransu, a Tirmidhi, Nasa'i, duk da akwai fiqihun a ciki, to amma wanda ba sun keɓance littafinsu da fiqihun ne kaɗai ba, to sai kaga sun kawo babi na sallah. Saboda me? Muhimmancin wannan al'amari, duba da cewa manzo Allah ya ce: "Sallu kama mi ra'aytumuni usalli." Hazihi al-jumla al-ula min al-hadisi wayya muta'alliqatun bis salati. Yace wannan fa shine jumla ta farko daga cikin wannan hadisi wanda ya shafi ɓangaren abin da ya shafi sallah. To a taƙaice dai, duba da lokaci, akwai ƙarin bayanuka, insha Allah lokaci na gaba za mu ci gaba. Wanda yake nuna mana mahimmancin koyar ibada a aikace. Duk wata ibada da za a ce ibada ce, akwai siffar yanda ake yin ta, siffar yanda ake gabatar da ita. To wajibi ne mu koya a aikace, mu karanta hadisi da Ƙur'ani da kuma hadisan da suka yi bayanin wannan siffar ibada, yaya manzo Allah ya gabatar da sallarsa, sai mu yi koyin tasa. Yaya manzo Allah sallarsa ya gabatar da aikin hajjinsa, sai mu yi koyi gare shi. Ya manzo Allah ya azumi, sai mu koyi wannan azumin nasa. Yaya manzo Allah ya yi sadaka ko zakka ko makamancin wannan, sai mu koya a cikin hadisai a aikace, mu aikata. To wanda shine abin da ake nuna cewa ita ibada ana dacewa ne da koyarwa ga wanda aka turo shi da wannan addinin da koyar da ibada ɗin, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ibada yanda aka so, ba a ibada kai tsaye da son zuciya ko saboda me na taso na ga ana yi ba tare da na koya ba. Shi addini koyarsa ake yi, musamman ɓangaren abin da za a ce ibada ce kana neman kusanci da Allah. To nan ba a yin sa kai tsaye. Dole wajibi ne a kanmu mu koyi wannan ibadu a aikace daga Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya shafi, akwai abin da suke furudul ayan, ma'ana farillan ainihi, wanda wajibi ne akan kowane musulmi ya san su kuma ya aiki da su, ya san su da hukunce-hukuncen su, kamar yadda an san farillan ainihi. To waɗannan wajibi ne akan kowa kai ilimi a kansu, ka san su, ko da ko baka san sauran ilimin muka wanda za ka yi zurfi a ɓangaren hadisi da sauransu. Amma farillan ainihi wannan wajibi ne akan kowa, hukunce-hukuncen sallah da tsarki da azumi da zakka da sauransu, wanda su ne farillan ainihi. Wajibi ne mu san hukunce-hukuncensu da abin da aka zo da su a cikin musulunci a ɓangaren da ya shafi wannan ibadu. Muna fata Allah ka ba mu fahimta, Allah ka fahimtar da mu, Allah ka gyara halayenmu, ka shirye mu gaba ɗaya. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani.